Shirin mu ji amsar an kawo. Kama da rediyo ashirin mu ji amsar an kawo. Wahidin Allah kan komai kai ke iko, da lamarin ka an kasa kin aure kuma an yi biko. Komai idan ka sa yarda ciki tela zai yi karko. Yau muna fitar ɗauki a cikin al'amari na aure kan kawo. Ko ganganci mutuwar aure a ƙasar Hausa. Kuma kama da rediyo ashirin mu ji amsar wai shin menene matsalar mu ƙasar Hausa? Ko ko ba ilimin mun bar addini ku ban amsa. Ni a zato na kowanne kiɗa da akwai busa. To mai nazari karta yau ya gure wata rana mai zambawa. Kadara ko ko ganganci kai kai can a yau sakin aure yayi yawa a gidajenmu. Mun tarwata sunnar ɗan Rasulu masoyinmu. Shan wai ta yaya da za mu gyara za ku da amsar mun kawo. Ko ganganci mutuwar aure a ƙasar Hausa. Kuma kama da rediyo ashirin mu da amsar an kai da rediyo kowa ya ba mu kunnen shi. Ya ji menene tension wanda ya dame shi. Ashirin kadara ko ganganci mun tanade shi. Kuma kama da rediyo mu ji me ke janyo yawan zawarawa. Kama da rediyo ashirin mu ji amsar an kawo. Kuma kama da rediyo ashirin mu ji amsar an kawo. Kadara ko ganganci mutuwar aure a ƙasar Hausa. Kuma kama da rediyo ashirin mu ji amsar an kawo.
To madalla masu sauraron wannan shiri mai albarka na kaddara ko ganganci, barkanmu da safiyar Talata, ninnikin aiki niki nikin aiki. Da fatan an wayi gari lafiya, kuma alkhairan da ke cikin wannan rana Allah ka sada mu da shi. Kamar yadda aka sani, Asma'u ce daga ƙasar Kamaru, daga Chadi, daga Nijar, daga Yamai, daga Togo, daga Faransa. To gashi nan da yau zagayen da na dai na ƙetare ni ce har cikin Libya.
Masha Allah. Can
To ga ni kuma yanzu na sauka, amma dai na biyo ta sharaɗa na yi gaisuwa saboda kasan dole sai an bani abokanan tafiya.
A dole ne ai akwai wannan.
To kuma Asma'u nasha nasha.
Yau kuma yau da kin yi nashe nashen kenan da alamu.
Ina fa wani nasha nasha.
A to gashi Gashi an ji a bakin ki.
Ai ba ta nasha nasha. Eh to amma dai ai kaga ko da yau ban bare tunda kullun dai, to alhamdulillah dai hakan dai.
Eh, ai haka muke fata kullum ai nashe nashen.
Gashi Haka ne, dan masani, barka da sauka. Ka san ana nan za a yanka ragon wannan suna.
Haka, yaushe yaushe za a yanka?
Eh, za a Eh, za a kaddama.
A wai wannan sunan da kika raɗa?
To ni yanzu sai a tambaye na ce na dan masani, kuma anti Ummi ta ce daga Tudun Yola, ta ce wai ta ji mu shiru, wai haka abin yake dama. Na ce to tuba muke yi.
Daga kuma Daga haka haka kuma sai ai haka haka.
Sai a yi mata haka.
Ana sana da ita wannan.
To Allah ya sa mu dace. Kamar yadda ka sani, har yanzu muna cikin labarin a bazaura mai abinci, inda jiya alhamdulillah muka ji ƙarshen bayanin ta, ko in ce labarin ta, wanda kuma kamar yadda na faɗa, idan masu sauraro ba su manta ba, akwai wata bayanin da na taɓa yi ko na ce musu akwai wani labari da za a yi wanda gaskiya ya tsorata ni, ya firgita ni, kuma ni ma na yi ta mamaki da kankin kaina, na girgiza.
Haka.
To kuma wannan labarin gaskiya shine saboda ni nake ɗaukar labaran kan nan, ba wai ba a yi labarai ba masu ɗaukar hankali, amma dai wannan
Ni da kika gaya min, ni da kika gaya min ma cewa ne anya wannan wani labari ne. Ina ta juya shi. Ina ta juya shi, ashe dai wannan labari.
Kowa to shi ne dai kowa sai yake ta mamaki ya akai abubuwan. To dai gashi nan.
Kuma ni ma gaskiya ban taɓa jin irinsa ba.
To gashi kuma an gama labarin ta, kaji ma har ta aure shi wancan kanin miji nata.
Kwarai.
To sai dai muna mata fatan alkhairi, sannan muna roƙon kuma al'umma su taya ta da addu'a. Ka san ba ta ji sosai saboda wannan marin da wannan miji na biye mata, wanda jini da wanda ya dinka zuba ta sha wahala.
Ya aka yi mata ba. Aka yi mata.
To sai zama na kunnuwanta ba ta ji. In muna magana ma da kyar muka yi wannan interview din gaskiya, wataƙila abin da za ka yi a awa ɗaya da mutum ita kan za a iya awa 3 ma, saboda muna ta yi ne mutane su ji tana ta magana a hankali, ni kuma ina ƙoƙarin yadda zan yi dai nake ta a dai gaskiya a irin mutanen da na hira da su, tana ɗaya daga cikin wanda zan ce gaskiya na ɗan sha wahala.
Saboda yanayin wannan abin da samu.
Gaskiya saboda ba ta ji, kaga ba ta ji sosai, wanda baya ji sosai da wanda yake ji kuma yake neman labari, ka san dole za a samu dan
Gaskiya. Ai jinjina gare ki da yadda kika sadar da masu sauraro, ai communication din kenan, sadarwa kenan.
Gaskiya ne.
Dukkan yan dabarun da zaki ga ni kin san abin da yake abin nan ɗina saboda sunanta ya zo da abinci, kuma abinci ba wanda baya buƙata abinci a duk duniyar nan.
Gaskiya ne. Eh, aka dai samu aka abubuwa.
Ke asali ma kowa da kyau dan yaro ke gani kina bashi abinci.
Gaskiya ne, abinci in ya ji yunwa ma abinci zai
Ko dabba in kina bata abinci, wallahi yanzu zaki ka ta wato yana ƙara danƙon zumunci da shi abinci tun daga lokacin da aka haifa.
Allah ya sa mu dace. Ka san a labarin jiya ba fa akwai abubuwa na ban mamaki, sai dai kuma tun da yau muna tare da babban bakon mu, na yau babban kamu.
To wa aka kawo?
Wato na to da babban barista da zai mana fashin baki ya warware mana wannan labarin.
Masha Allah.
Daman ya saba.
Masha Allah.
Da wanda suke biye da mu sun san barista Umar Usman Dan Baito, wanda ya saba shigowa cikin wannan shiri domin ba shirin gudunmawa tun lokacin da ake karkarewa a ranar Asabar da ake yi. Su ne manya-manyan jigajigan mu da suke fassara mana, ko in ce suke buɗe mana abubuwan da suke faruwa, a fito da manyan darsa, sannan a yi wa mutane nasiha dan ganin an gudu tare an tsira tare. To a yau muna tare da shi. Barista, barka da shigowa wannan shiri mai albarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To ka san dan masani, barista fa yana da aikace-aikace da yawa, amma wallahi saboda wannan shirin ya zo ya ba al'umma gudunmawa, ya ce wallahi ya jingine. Akwai abubuwa da zai yi sosai. Muna godiya sosai barista da aka zo aka yi jihadi dan ganin an ba da gudunmawa. Barista, ka ji labari da aka yi na bazawara mai abinci, kana biye da mu, na san tun farkon labarin har zuwa jiya da aka karkare. Wannan filin ina ga naka ne iyakaci mu, in ka je mun ƙara magana za mu je ɗaukar talla ko karɓar saƙo, muka dawo kuma mu ƙara ɗora. Barista, bismillah.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Wato idan muka kalli wannan labari na amarya mai abinci, to za mu ga akwai darussuka da dama, ba wai daɗin labarin kaɗai ko kuma abin tausayin da yake ciki ko zaluncin da aka yi kaɗai ne a ike ba, akwai darussuka waɗanda dama shi amfanin jin irin waɗannan abubuwan domin ya zama izina da darasi ga wani. Abin da wani ya ci riba, to kai ma sai ka yi ƙoƙari ka yi shi. Abin da kuma wani ya kai shi rami, to kai kuma sai ka yi ƙoƙari a ka kauce masa. To idan muka yi la'akari, ni abu na farko da ifara jan hankali na dangane da labarin ita a wannan yarinya, na farko shine abin da yake da alaƙa da cin amana.
Cin amana na farko, tunda tun kafin a yi auren a zuciyarta ta raya cewa a yanzu ana sinacin ɗin samari. 'Yan mata sukan yi ƙoƙari su kai hannunsu kan wayar mata ƙawayensu domin su ga da wa suke alaƙa, wanda ita kuma za ta yi wani amfani ko kuma wata hikima ta daban domin ta ƙwace wannan saurayinta ko kuma mai neman aurenta. Wannan ne isa ta yi saving ɗin nambar shi wanda yake neman aurenta da sunanta nata na kanta, domin kada wani ma ya gane cewa wane ne yake mu'amala da ita. Amma sai wannan ya zame mata ta yi gudun bata tsira ba. A ita wannan mata wacce ta zamanto ta hana auren su samun nutsuwa, daga ƙarshe ta samu wannan nambar wanda ta dinga ma magana a madadin cewa kamar ita ce, ta kuma canja layi. To kin ga wannan mu'amalar bata ƙare a iya nan ba, ta biyo su har gidan aure, wanda kuma wannan cin amana shine idinga wahalar da ita, wanda kuma wacce ta ci amanar daga ƙarshe wannan abin ya sabbaba mata mutuwa. To wannan kenan. Idan muka yi la'akari da ita amarya mai abinci, za mu ga cewa tun lokacin da aka kai ta gidan miji, shi mijin ya yi ƙoƙarin cewa ta yaudari 'yan uwansa cewa akwai wani abu da yake nuna cewa amarya ta zo gida lafiya a matsayinta na budurwa, ba ta yi shashanci a waje ba, saboda haka ta nuna wa 'yan uwansa haka, wanda aka yi janyo murna da sowa a cikin 'yan uwa. Amma kuma shi sai ita ya batta, wanda ya batta kimanin tsayin shekara ɗaya ba wata ma'amalar auratayya, wanda banda matashinta ba abin da ibatta da shi. To za mu ga cewa wannan abin da ta yi ba ƙaramin namijin aiki ba ne wanda ike ya tattaro haƙuri da juriya. Kuma babban musiba guda ɗaya shine banda haƙurin sai kuma ta ci karo da wata fitina a cikin gidan. Wannan kawun mijin nata, wanda shi yana gefe yana ƙoƙarin ya ci ribar rashin zaman mijinta tare da ita, ta ƙoƙarin ya ja hankalinta, ta sai mata babban waya, ta ƙoƙarin ya dinga jan hankalinta da alfasha. To darasin da yake tattara a wannan abu, a gaskiyar Allah akwai tsari wanda za ki ga bai kamata ya ci gaba da kasancewa ba, musamman a ƙasar Hausa, irin yanayin zamantakewa a irin gidan yawa, a kawo 'yan amare, amma sai a cikin gidan a samu wani tuzuru ko wani babban mutumin da shi ba shi da iyali da makamancin haka.
Kamar irin zaman da ake yi.
Eh, kamar irin wannan zaman da irin zaman set up ɗin gidan haya. Za ki ga ga matan wannan, ga mijin wancan, wani can shi kuma Ma ba shi da aure, kuma a ce da toilet da wuraren shaƙatawa a gidan, tsakar gida, soro da makamancin haka, duk ɗaya ake amfani da shi.
ga wani can shi kuma ba aure. Duk tare za a haɗe.
To wannan fa yana da haifar da fitina ba kankanuwa ba. Wani targeting yake yi sai matan wani ta shiga toilet sannan ya zo ya tsaya ya ce yana jiranta ta shiga wanka ko makamancin haka. To za ki ga abubuwa ne da gaskiyar Allah ya kamata a yanzu irin wannan tsarin zamantakewa a canja shi, wanda in da an yi an wanye lafiya, to yanzu kiɗa ya canja, kamata rawa ta canja. Kuma ba ma wai zamantakewa ba, idan muka kalla ta mahangar addinin musulunci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ja hankali a nisaci a cuɗanya da mata, ko kuma maza su dinga shigowa wuraren da mata suke. Shi sa annabi yake cewa Yake cewa iyyakum waddukula ala nisa'i, ne muku kashedi ga barin shiga wajen mata.
Wannan cakuɗe ne da ake.
Sai wani sahabin annabi ya tambaye shi ce, ara aital hamu ya rasulullah, to ka bani labarin menene lamarin dan uwan miji da shi kuma me hukunci a kansa, tunda an ce maza su daina shiga wajen mata, to dan uwan miji menene lamarinsa? Sai annabi ya ce alhamul mautu, yace shi ai dan uwan miji daidai yake da mutuwa, inda mutuwa baka da amana cewa ba za ta ɗauke ka ba, haka dan uwan miji ike ba shi da amanar da Za ka samu tabbacin cewa ba zai ha'ince ka akan iyalinka ba. To saboda haka a shara'ance da mu'amala ya kamata a erecting ɗin bariya, a sa wani shinge da zai zamanto a irin wannan cakuɗeɗeniya ta kusa-kusa ko ta nesa a daina samunta tsakanin mijin wata da matan wani ko kuma a tsakanin 'yan uwa. Akwai wani filosofa Balarabe da yake cewa la ta'amananna alal nisa'i walau ahad ma fir rijali alal nisa'i aminu, cewa kada ka aminta da kowane namiji akan mace ko da ɗan uwanka ne, domin kwa cewa babu wani mutum a cikin maza wanda yake amintacce akan mace da za a ce an ƙyale shi da ita babu yiwuwar cewa za a iya cin amana. Ne yake cewa shi namiji duk ƙoƙarin da yi ne ya kame, to zai koda ta hanyar kallon ita matar wani zai yi ƙoƙarin ya ci amana. To saboda haka za mu ga a wannan kwamacala ta mijin wani da matar wani, da kuma inda za mu ga mutane suna cuɗeɗeniya inda bai kamata ba, za mu ga ta taka rawa sosai a wannan labari, kasancewar shi wannan kawun mijin bai yi la'akarin cewa wannan matar ɗan ɗan uwansa ba ce, saboda haka bai kalli mijinta a matsayin cewa shi ma ɗansa ba ne, yake ƙoƙarin aiwatar da fasikanci tsakanin sa da ita amarya mai abinci. Sannan kuma idan muka yi la'akari za mu ga akwai wata ma'amala da ta faru guda biyu na iyayen miji. Ta yi ma'amala da uwar miji mai kirki, mai mutunci, wacce ta ɗauke ta ya, kuma take mata mu'amala daidai da yadda ta haifi ‘yar da ta haifa. Sannan kuma za mu ga a ɗaya ɓangaren a aurenta na biyu ta kuma haɗu da shu'umar uwar miji, wanda ita kuma sai ta ɗauke ta a matsayin kishiya. To shi ma nan akwai wani darasi da ya kamata mu kalla a cewa akwai gagarumin matsala. A babban matsalar kwa shine a inda wani sa'in zaka ga garin neman gira ake rasa ido, a haɗa uwar miji da mata waje ɗaya. A da yawan lokaci a wannan ba maslaha yake haifarwa ba, sai dai ya haifar da rashin zaman lafiya da kwanciyar hankali.
To Allah ya sa mu dace. Barista, kafin mu wannan bari mu je mu karɓi sako. Ina ga dan masani za mu dawo gare ka.
Madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci. A yau ma muna ɗauke da ra'ayoyinku na shafinmu na Facebook dangane da darasin da kuka ɗauka a cikin shirin. Za mu fara da saƙon Sabi'u Falke Inusawa inda yake cewa a gaskiya na ji labarin wannan mata kuma Allah Ubangiji ya kama ta ɗauki. Salam Anta Asma'u, labarin bazawara mai abinci duk kaddara ne, Allah ya kawo mata mafita, in ji saƙon Jamilu Yusuf Ɗangauro. Shi kuwa saƙon Abdulkarim mai kanti sheka cewa yake yi, ni daman na so kanin wancan ta aura, Allah dai ya haɗa mu da kaddara mai kyau. A ra'ayin Hauwa mai salati layin gidan tsamiya kuwa faɗi take yi, masu halaye irin wannan musamman maza ya kamata su daina, Allah ya sa mu dace. Labarin wannan baiwar Allah kaddara ne kuma ta yi haƙuri, in ji saƙon Amira Suleiman. Shi kuwa Malam Alim Madahu layin Jawahiru cewa yake yi, a gaskiya wannan mata Allah ya saka mata da alkhairi, labarin ta kaddara ne. Mustapha S Bala Juma faɗi yake yi, a gaskiya labarin amarya mai abinci gaba ɗaya ma fa abin a tausaya mata ne, yana cike da abin al'ajabi. Oh, wannan rayuwa ina zaki da mu, Allah ya ba mu mazaje na gari, in ji saƙon ɗan Hausa. Labarin bazawara mai abinci kaddara ne, gaskiya ta bani tausayi sosai, Allah ya sa gaba ɗaya ta cinye wannan jarabawa tata, in ji saƙon Jamil na Ummi. Mustapha mai madar kuwa cewa yake gaskiya labarin mai abinci kaddara ne.
Ne gaba ɗayansa. A ra'ayin Hafizu Burgewa Badawa kuwa faɗi yake yi, a gaskiya labarin bazawara mai abinci kaddara ce, fatan mu shine Allah ya bata miji na gari. In ji saƙon Naja'atu Bello Adam. A yau mun ji ƙarshen labarin amarya mai abinci, amma gaskiya akwai kaddara a cikin labarinta. Allah ya bamu ikon riƙe amanar da aka bamu. Sako daga Ibrahim Annabi Zalla ba Mix. Abdullahi Isa Garko kuwa faɗi yake yi, labarin wannan bazawara mai abinci akwai tausayi, wa'azi da kuma izina a cikinsa. Da fatan Allah ya kiyashe mu faɗawa wannan kaddara. Allah sarki bazawara mai abinci, Allah ya ƙaro miki zaman lafiya, in ji saƙon Umar Mandawari. Mai sauraro, iyakar abin da ya sawwaka kenan, insha Allah sannu a hankali za mu ci gaba da kawo muku ra'ayoyinku a cikin wannan shiri na kaddara ko ganganci. Ga wanda bai saurari shirin ba, zai iya zuwa kai tsaye a shafinmu na YouTube Dala FM Kano ko kuma Facebook Dala FM Kano. Muna nan a Twitter @DalaFMKano, ko kuma ka saurari tashar Dala FM kai tsaye a intanet www.dalafmkano.com.
Da barkanmu da dawa a cikin wannan shiri na kaddara ko ganganci, inda muke tare da barista Dan Baito, inda yake mana fashin baki akan wannan labari. Barista, barkanmu da dawowa.
Barka ka dai.
To kafin mu dora, na ga wakiliyar mu ta shigo a gaggauce, wato Jamila Galadanci, barka da sauka. Yau jirgi na kisan ban je ɗauko ki
Yau bata je ɗauko ni ba, ƙyale ni ta wai zan ɓata mata lokaci, dole sai na ci wannan wainan fa.
To me saƙonki ne ga masu sauraron mu?
To, masu sauraron mu, barkanku da safiya. Ni ce dai wakiliyarku ta social media Jamila Galadanci. Yau an gama labarin bazawara mai abinci. Ga wanda bai saurara ba zai iya zuwa YouTube channel ɗin mu tun daga na farko har zuwa na yau da aka gama, zai iya ji kaddara ko ganganci da ma duk wasu shirye-shiryenmu a social media, a page ɗinmu na YouTube Dala FM Kano, a Facebook Dala FM Kano, a TikTok Dala FM Kano, a Instagram Dala FM Kano, ko a www.dalafmkano.com. Mun gode.
To, kuma muna godiya daga social media Jamila Galadanci, sai mu ce sai mun biyo ki ta yanar gizo kenan.
Yau na ga da ƙarfin ta shigo fa.
Da ƙarfin ta shigo.
Ai kuma ba tare muka shigo ba.
Ba tare muka shigo ba, ai ta san inda ta tsaya da shi isa kaga. An ce jirgin kwaɗai
ko? Ko Jamila haka ne?
Jirgin mu ɗaya.
To wannan haka yake barista, kafin mu dora akwai wani ɗan tambaya da nake so ne maka saboda na wakilci masu sauraro, da naga akwai da ta turo min sako cewa bazawara mai abinci a aurenta na biyu, lokacin da za ta yi aure na biyu, a wanda zai aure ta ya tambaye ta menene kashe mata aure, sai take gaya mishi cewa wato mijinta ne ya rasu. Har yake cewa ai mutuwa kala kala ce, wace daga ciki? Ta ce a ita dai mijinta kawai ciwon ciki yayi ya rasu. Shin a mahanga ta addini da shari'a ya kamata a ce ta gaya masa haka, ko kuma gaskiya ya kamata ta gaya masa abin da ya faru, ko kuma hakan da ta yi yayi daidai? Shine abin da suke ta ja in ja masu sauraro.
To a gaskiya mahanga ta addini gaskiya ya kamata ta gaya masa.
Haka ne.
Ya kamata ta gaya masa cewa a mijinta a haddi a kaimar. Sannan abu na biyu, an yi diagnosis ɗinsa with HIV, amma ita kuma an mata test an ga negative. A haka ya kamata. Saboda haka it is shi kuma ruwansa ne ya ci gaba da neman aurenta, kuma ruwansa ne ya ja da baya. Wanda kuma da ta gaya masa haka, ni a fahimta ta da wannan ba zai kai ga jallin ma watakila ai auren har a zo yanzu ya nakasta ta ya zamanto ba ta ji sosai ba. Saboda shi aure ya kamata mu fuskance shi a matsayin ibada da bautar Allah. Ita kuma ibada da bautar Allah ba a ɓoye-ɓoye.
Yanzu akwai wani incident da ya taɓa faruwa, akwai tsohon mai gadin ofis ɗinmu, amma ba tsoho da na ce wai ba tsoho ba, Matashi ne, bai fi ma sa'ana ba.
Na gane, eh, wanda ya daɗe dai. Haka.
Na abin da nake nufi, ya daɗe da barin a aikin ofis ɗin namu.
Ya daɗe dai, aikin gurin naku.
Akwai lokacin da ya taɓa gaya mun cewa ya auri wata ‘yan uwarsu ce, ya taho da ita daga garinsu zuwa nan Kano. To saboda haka suna zaune wajen shekara 2, kawai sai iga tana ta rashin lafiya. Rashin lafiyar ta kuma gaba-gaba take. Sai ta tafi asibiti. Ta tafi asibiti aka yi mata tasa-tasai, sai aka ce ta zo da mijinta. Saboda haka ice yana shigowa zawe iga likitocin suna kallon sa irin suspiciously kamar mai laifi, sai isan da wani abu, aka ce ai test za a yi masa. Aka zo aka yi mata test na HIV, sai aka ga shi result ɗinsa negative, babu. Ita kuma HIV ɗin ma ya yi reaching ɗin advanced level, ya yi nisa. To one of the nurses ɗin sai take tambayar sa, a yallaɓai, ko kana amfani da kwaroron roba?
To.
Shi kuma ba fulatani ne. Sai to menene kwaroron roba?
Bai ma san ta ba.
Suka dai fuskanci bai san iya ikaka abin nan ba. Aka gaya mar ai matarka tana da cuta kaza mai karya garkuwar jiki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Eh, aka ce ije i dawo a bacin wasu watanni, ije i dawo bacin wasu watannin, ya ƙara zuwa i dawo.
Aka yi ta yi dai.
Aka yi ta yi, daga ƙarshe ta bayyana cewa ba shi da wannan cutar. To saboda haka kan ga ba a ɓoye komai a neman aure. Kuma yanzu mutane su ma ya kamata su daina shiga harkar neman aure ido rufe.
Kai tsaye ba?
Eh, sannan kuma wannan tambayar ta ɗauko mu ga a shi abin da ya kamata shi ma a faɗakar da masu saurare akan cin amana da take kasancewa a gidan auratayya. Kafin yanzu a labari nake jin da i gabata, akwai wanda ta zo ta kama mijinta red handed da ita da matar makocinsu. Kin fuskanta ko? To kuma ga wannan ita ma ta zo ta kama mijin nata red handed da ita da wacce tsohuwar kawar tata, wanda kuma wannan kawar ita ta shigo rayuwarsu ta hana rayuwar auren jin daɗi.
Gaskiya.
A to idan muka kalli a manhaja ta shari'ar addinin musulunci, shi gabaki ɗaya totally Allah ya haramta zina kowace iri ce. To amma babu zinar da tafi illa kamar zina da mata aure.
Gaskiya.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mutumin da yake zama akan shimfiɗar matar da mijinta baya nan, ya ce kallazi tan yanhushuhul asawid yawmal qiyama, daidai ike da mutumin da zakoki za su yayyaga shi ranar alkiyama. Sannan akwai wani hadisi da na ga Ibn Qayyim al-Jawziya ya kawo a littafinsa na Rawdatul Muhibbin. A ciki yake cewa ai wanda izina da matar aure, to a ranar alkiyama Allah ba zai kalle shi ba, ba zai wanke shi ba.
Subhanallah.
Kuma zai Allah da kansa zai ce masa udkhulin nara ma'ad dakilin, ka je ka shiga cikin wuta tare da ragowar mutanen da za su je su shiga cikin wutar jahannama.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kuma za mu ga akwai hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa duk matar da ta shigo wasu mutane da nasabar da ɗan da ba nasu ba, zaka ga ai akwai all possibility matar aure da take zuwa take yawo, za ta iya ɗauko ta conceiving, ta ɗau cikin na wani mutum da yake total ajnabi, sannan ta zo ta haife shi, ɗawainiyar karatu, lafiya, kaya da komai miji ya ta yi.
Mijin ya ta yi.
To annabi ya ce duk wacce ta yi haka, to ita da ƙanshin aljanna haihata haihata ba za ta ji shi ba.
Inna lillahi.
Kuma mun san hadisin annabi da ya ce ita aljanna saboda ƙawar da take cikinta tafiye shekara 500 ake jiwo ƙanshin aljanna. To ita babu wannan ƙanshin ma ballantana ba ta shiga. To saboda haka ya kamata a ce da mazan da matar sun abin da kin ga dai shi mijinta ai wannan psychological trauma ya samu, rashin kwanciyar hankali, sakamakon shi daga baya hankalinsa ya dawo masa cewa wannan matar da ike lalata da ita a matar wani ce, ya hana ta zaman aure, ya ɗauko ta, sannan ya kuma ɗauko bacin Abin da yana yin lalatarsa a waje, sai da aka dawo kan gadon aure.
Cikin gida.
Akwai a wannan malamin, Allahumma salli ala Muhammadu wa sallim, wanda ka cikin malaman Saudiya ne, akwai littafi da yi Fiqhul Islami al-Muyassar.
Sallallahu alaihi wasallam.
A ciki yake magana shi a fahimtarsa jifa da Allah ya ce a yi bacin bulala 100 ita ce ainihin laifin zina da Alkur'ani ya zo da shi. To sai ce wannan jifa da Allah ya ce a yi kawai za a yi shi ne ga muhsini wanda a lokacin da izina yana da aure. To wannan jifar sakamakon cin amana aure ne. Ka fuskanta ko?
Ya gane.
Cin amana aure. To saboda haka zaka ga shi idan a inda zahirin abu yake, a shi da ije kai ison mitin ɗin kansa aka yi mar haddi, laifin da i na zina an wanke masa shi. Kin fuskanta ko? Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya taɓa yi wa gamidiya haddi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bacin an gama jefe ta aka zo zai mata sallah, Sayyidina Umar yake ce ma atusalli alaiha wa hiya zaniyatun, ya Rasulullah, ya zaka yi mata sallah bacin mazinaciya ce? Sai annabi ya ce ai ta yi tuba, tuban da ta yi da za a raba mutum 70 'yan Madina da wannan tuban ya wadatar da su. Saboda da kanta ta zo ta ce ta yi, aka ce ta je ta haihu, ta haihu, ta sake dawowa da ɗan, aka ce ta shayar, ta shayar da shi, ta je ta shayar da shi, ta ƙara dawowa don ta nuna yaro ya karɓi abinci da gurasa ta zo a hannun yaro yana ci. Saboda haka aka je aka jefe ta. To wannan sai i wanke mata wannan laifin. Laifi ɗaya ne ni a fahimta ta da bai wanku a kansa ba, shine ai mata aure ce, kuma bai je ya nemi gafaran mijinta ba.
Gaskiya.
Wanda kuma hadisi ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda iketa wa ɗan uwansa musulmi alfarma ta hanyar lalata da matarsa, in suka haɗu a ranar alkiyama Allah zai ba wa mijin matar dama ne a buɗe jakar aikin alkhairin wancan a ce ɗiba abin da yake so.
Kaga in ya kwashe duka ba shi ke.
Shine annabi yake cewa to ku kuna tunanin shi mijin zai ƙyale min wani abu. To kaga ni
Wallahi. Eh.
Inda kowa nafsi nafsi a lokacin.
a fahimta ta
Haɗewa zai.
Alhaji mutum gagara ba sa nan kana gani kawai haɗa za ka taka tudun da za ka tsallake ka je tudun mun tsira, ai ba za ka ƙyale ba komai ba.
Shi ne. Wallahi. Ka wuce ai duka za ka kwashe.
Ballantana shi kuma in ya nan nago wani kaya mara kyau to za a jibga wancan.
To ka gani a fahimta ta hatta ladan tuban da i watakila shi wannan mijin matar da ta yi aure tana tare da mijinta ya raba ta, kuma ka ga yanzu wannan abin shine i zama ruwan dare. A mata ba su fiye mantawa da tsofaffin samarinsu ba idan suka yi aure. Zaka ga ka gane ko sai ta kifin ɗin saurayin a matsayin secret boyfriend. Tana gidan aure ana chatting, tana gidan aure ana waya, wani sa'in za ta nemi ya zo gidanta na aure, kuma duk wata mu'amala da za ta kasance ta soyayya tsakanin matar wani da wani a waje, to da saurayin da mata abu ɗaya ne a zuciyarsu, shine yaya za a isa aikata alfasha ta zina. To saboda haka mutum ya san cewa duk wanda ije ya aikata wannan ya ci kubeji. Kuma yanzu a rayuwar nan ba a iya gane mai lafiya da mara lafiya a fuska. Saboda haka in ka je kai fasadi a waje, ka zo kai infecting ɗin matarka, zaka ga ka cutar da kanka, sannan ka cutar da 'ya'yanka. Za ku koma lahira gabaki ɗaya ku bar 'ya'yan suna galudaya a duniya a marayu. Haka.
Barista ɗan baito,
Mm.
ban katse ka ba wannan gabar ta haddi.
Mm.
Ya kake kallon wato al'amarin a ɓangaren shari'a?
Mm.
Shin wato abu ne dai mai kyau idan da a ce ana samun irin wannan.
Mm. Mm.
Shin yawaitarsa a shari'a yana yawaita a wannan lokaci a ɓangaren na shari'a? Ya kake kallon al'amarin wajen ci gabansa a ɓangaren shari'a?
To a ɓangaren shari'a za ka ga ni dai ba na ganin ana yanke
Musamman a ƙasar nan, a wannan ƙasa.
ba a gaskiyar Allah ka ga yanzu muna da shari'a penal code a ƙasa. To amma adili kaga an yanke hukunci da kuma cewa a je a yi jifa. Kuma dalili na ɗaya Shine ka san ita zina procedure ɗin da Allah isa yananin da sai an samu mutum huɗu, sai an samu mutum huɗu da suka ga turmi da taɓarya.
Gaskiya. Yadda matakai da za a hawa a samu.
Kuma ina ga a tarihin duniya so ɗaya aka taɓa samun haka, a lokacin Sayyidina Umar. Aka ce an ga wani gwamnansa, ka gane ko, sun keɓance da wata mace. To inda suka shiga, a bakin waɗanda suka gani suka ce sun gani suna lalata, labule ne kawai sai iska ta yayi wajen. To su kuma huɗu ne suka ga abin da yake faruwa kamar turmi da taɓarya. Saboda haka suka kama su. An zo zai limancin sallah, tun da shine gwamnan gari, sai rigima. To daga ƙarshe aka tarkato su gaba ɗaya sai Madina a wajen Sayyidina Umar. To da aka zo ana ba da shaida ɗaya bayan ɗaya, mutum uku suka zo suka ce sun gani turmi da taɓarya. Na hudun da ishigo, shi wanda ake tuhuma yake cewa to maraba da mutumin da ba zai tozarta sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Yace kuma na tabbata ko a jikina kake ba za ka ga wannan abin a cikin wannan abin ba. To shaida sai yake cewa sami'tu anfasan aliyatan wa ra'aitu aqdaman badiya wa ayantu shay'an munkaran.
Na ba.
Yace cewa na ga, na ji numfarfashi sama sama, na ga kafafuwa da cinyoyi tsirara. Yace sannan sai na ga wani mummunan abu. Sai i shiru da kanan, bai faɗi menene mummunan abun ba. Sai da na Umar i kabbara, yace waɗannan mutum ukun duk aje a yi musu haddi na sun yi wa wannan ƙazafi. To a samu shaida da za ta ce mutum huɗu, duk wanda ka gani an yi wa haddi lokacin manzon Allah akwai Ma'iz, ka gane ko, Ma'iz shi ya zo i faɗa.
Sallallahu alaihi wasallam.
So huɗu annabi yana kautar da kai. Aka ce a sansana bakinsa ko maye isha, aka ce a je a tambayo familinsa, sai suka ce innahu min akhyar rijalina, a cikin ma mazajenmu, a danginmu yana daga cikin zababbu masu hankali nutsatsu.
Gaskiya.
Shi ya zo i faɗa. Gamidiya ita ta zo da ciki ta faɗa, ba shaidu ba ne. Akwai kuma matar da mijinta suka kawo abin nan cewa da mijinta da baban wani yaro yake cewa ɗana yana aiki a gidan wane, sai ilalata da matarsa, saboda haka sai na bashi awakai 100 in samu fansar ɗana, sannan kuma na ba da kuyanga ɗaya din dai in fanshi ɗa.
Mm.
Amma sai waɗanda suke da ɗan ilimi suka ce ai ɗana amma an kama bulala 100 za a yi, shi kuma matarsa jifa ce. Annabi yake cewa da awakan da kuyangar da ka bayar duk za a dama da kayanka, shi kuma ɗanka za a yi mar bulala 100 in ya amsa, sannan za a bar gari da shi shekara ɗaya. Sai annabi yake cewa da sahabinsa wagdu ya unaisu ila imra'ata haza fa in tarafat fanjumha.
Mm.
Ya unaisu, ka yi duku duku ka tafi wajen matar wannan ka tambaye ta, in ta ce ta yi ka jefe ta.
Mm.
Akwai malaman da suka je suke ce da ije wajen ta ce mata ike ni dan aikin annabi ne, in kika amsa hukuncin ki jifiya, in kuma kika tuba kika ce min ke biki ba, ni zan koma in ce da annabi biki ba, haddi kin kuɓuta da shi. Yace kuma da ni ne ma zan ce ban ba. Ta ce ita wallahi ta yi. Aka jefe ta. To zaka ga duk scenarios din a wanda shi yake zuwa ice yayi shaidu hudun nan ka kama yana da wahala, kuma ko rikodin kai shari'a ba za ta karɓi wannan rikodin din na bidiyo ba.
Mm. Wato in dai shi dai mutum da in ya yarda shi da kansa.
Ai mutum kin in ya zo ya abun nan, kin ga kuma wannan mijinta kin fuskanta ko ai kasa samun nutsuwa.
Mm. Mm.
To ni a nan nake gano man rahama Allah, ai imani ya samu.
Mm. Gaskiya.
Kamar shi Ma'iz din, kin san duk mai imani, duk wanda ije ya aikata irin wannan alfashar, to shi da kwanciyar hankali har abada.
Gaskiya ne.
Kamar wanda yake mai da zai je, kamar duk wanda ya taba kashe mutum ne, shi da kwanciyar hankali har abada.
Mm.
Dan ban manta ba, kwanaki wani yaro nake jin dan tubi ne, ba musulmi ba ne, ya taba ɗaukar mai hayar mota, mai koyar da mota, da suka je wajen Fanisau, ya ɗauko irin locally made pistol ya harbe shi aka.
Mm.
Sai da aka shekara wajen 4 ko 5. To kullum kawai shi kaɗai in zai bacci, in ya kaɗaita kawai sai ya dinga ganin reflection ɗin wanda ya harba, sanda ya harbe shi da lokacin da kansa ya ɓare biyu.
Mm.
Amma a haka shi wanda aka harba din yake ce man mene ma, mene ma, mene ma ka kashe ni, kullum abin da yake gani. To wannan sai kasa ba shi kwanciyar hankali, izo ya gaya wa 'yan sanda shi. To haka waɗanda suka yi wannan alfashar, kamar Ma'iz ya tambayi Sayyidina Abubakar, ya tambayi Sayyidina Umar, ya tambayi duk sahabban manzon Allah, ya yi wannan abin, su ce ka yi shiru, ka je ka tuba, amma ba zai samu kwanciyar hankali ba.
Da kansa. Tunda ya san yayi.
Eh, shi dai so ike a tsarkake shi, kuma haka mijinta yi. Ita kuma waccan aikin ga ya ce ta je ita ma a tsarkake ta. Ita ta ɗauka cewa shi smart, guduwa za ta yi.
Ta gudu.
Ta gudu za ta iso ya shi meta wata lo, a nan ta haɗu da ajalinta.
Ajalinta.
Aka ce mota ta bi ta kanta, ta yi kwatsa-kwatsa.
Ta yi kwatsa-kwatsa. A ce ban da wayan ma ba za a iya gane ta.
E, banda waya ba za a gane ta ba. Sannan abin da za ki duba ki ga irin masifar da take bibiyar mazinata, musamman mazinata da suke da aure, shine fa ba a je ko ina ba a ranar, amma ta fara tsutsotsi.
Gaskiya ne.
A ranar ta fara tsutsotsi, cewa su waɗanda suka yi mata wanka sun kusan zama suffocated, irin wari ya shaƙe su, ma'ana ya kore oxygen ɗin wajen kawai banda wari. Wannan irin shi isa zaki ga da masu neman maza da su waɗannan mazinata, musamman masu aure, kamar yanzu a masu neman maza, aya Alkur'ani tana ba da labarin yadda Allah yi da mutanen Annabi Ludu. Allah cewa i ja'alna aliyaha safilaha wa amtarna alaiha hijaratun min sijjinin mamdud. Muka jirkita garin upside down, sama ikoma ƙasa, ƙasa ikoma sama, sannan muka yi musu ruwan duwar watsu da aka fito da shi daga wutar sijjin, gasassun wuta duwatsu. Sai Allah yake cewa wa ma hiya min az-zalimin bi ba'id. Irin wannan duwatsun da muka jefi mutanen Annabi Ludu, to ba su da nisa ga barin azzalumai. To azzaluman ko ya hada da mazinata da masu neman maza.
Barista.
In ba a yi wa mutum haddi a nan ba, a kabarinsa mala'iku za su yi masa da wannan duwatsun.
Barista, batun haddi kenan, wato kamar yadda ya ɗau kamar yadda ya ɗau wato a hankali, ya ja hankalin mutane a wannan labarin nata, kuma a ɓangaren shari'a kuna yin masa wani irin duba na cewa akwai wani abu mai muhimmi da ya fara a cikin labarin kenan.
Ta ga lokaci. Mm.
Sosai.
To batun shekara ɗayan nan da ta ya ɗauka, ya kake kallon wannan abin? Kamar yadda aka sani dai mace ba a son ka wuce wata 3 baka tare da matarka.
Eh.
To yaya kuke kallon wannan abin shi?
Wannan zalunci ne. Saboda a shari'a ta ba da mace dama, idan mutum akwai lokacin da Sayyidina Umar yana ran gadin Madina, ko izo wani gida wuciya, sai ijo ta mata tana baituttuka, tana tadawula hazal lailu waswadda sanibuhu, cewa wannan daren yayi tsari, gefensa yayi duhu, saboda kuma mai tsari, saboda bani da masoyin da zan wasa a kusa da shi.
Mm.
Take cewa wallahi ba dan tsoron Allah ba da sai ta gayyato wani sun girgiza gadon aurenta. Sai take cewa makhafatu rabbi wal haya'u ya ifni wa akrahu ba ali an yuwadda murakibu. Amma tsoron Allah, kunya shi yake kamar da ni, ina tsoron kuma wani ya zo itaka shimfiɗar mijina. Sai da na Umar iji wannan, sai isa aka sai ita wajen yarsa Hafsa, matan manzon Allah sallallahu
Allahu akbar.
Sallallahu alaihi wasallam.
alaihi wasallam, ya ce ya Hafsa, kwana nawa mace take haƙuri ga barin mijinta? Sai take cewa subhanallah, baba kai kake tambaya na wannan? Yace a ai hukunci nake son in sama wa mu'minai. Shine daga ƙarshe ta ce wata 4.
Mm.
To saboda haka, amma kaga ita ta yi haƙurin shekara ɗaya. To kuma mafi yawa zaka ga irin wannan haƙurin a duk matan da suka haɗu da mazaje marasa kirki ba na gari ba suna irin wannan haƙurin.
Mm.
Wannan kuma yana gasgata abin da Annabi ya faɗa a kan mata, cewa su mata sukan yi nasara da duk mutumin kirki.
Mm.
Yanzu da matan malami ne ita, ko waliyi, ko wani basarake, kin fuskanta, ba za ta bari a yi mata wannan
Mm.
To
To
tiritin ɗin ba.
barista a gurguje bai saƙonka na ƙarshe akan al'umma da kuma wannan labarin.
barista, a gurguje ni ma. Eh, ni ma barin hada da saƙona. Mafi akasari mutane sukan ce labari kaddara ne ko ganganci, a ware wani fasanta na kaddara da ganganci. Ban sani ba a cikin labarin ta akwai wannan, barista?
Idan kika tsaya kika gani labarin ta gabaki ɗaya cike ike da ƙaddara. Kin ga al misali ba ni dai ban ga wani ganganci da ta yi ba. Haƙurin da ta yi ta zauna da shi haƙuri ne na zaman aure, wanda kuma shi a rayuwa duk wanda ya shiga wata masifa i haƙuri akan wannan masifar, to yakan samu sakamako na gari.
To masu sauraro, iyakacin abin da zamu iya kawo muku kenan duba da yanayin lokaci. Barista, muna godiya, Allah ya mai da kai gida lafiya. A madadin abokanan aiki Abba Ibrahim Lafazi, Tijani Abubakar Alfindiki, dan masani ga Jamila Galadanci daga social media da ma Khadija Rabi Indabawa. Asma'u Universal nake cewa muta lafiya.
Sai yaushe kenan?
Sai gobe, a gobe akwai wani zaman ma dole akwai malaman mu za su zo insha Allah.
To a cikin dai wannan To ku huta lafiya.
Eh, insha Allah.
Idan ka yarda ciki tila zai karko. Yau muna fitar ɗauki a cikin al'amura.